Kuma ya yi masa lamanarsa.
مما تقدم.
Daga abin da ya gabata.
في من رآه في اليومين المذكورين.
Lamanar da ya samu na cewa duk wanda ya gan shi a cikin wannan yini ƙwaya biyu wanda suke ababen ambato.
وكل مصرح في كلام العلماء المحققين بأنه من الكرامات الجائزة،
Shine bayanin da muka yi fi man ra'ahu yawmal juma'ati wa yawmal isnaini wa yawmal khamis ɗin nan ko? Yawwa, to shine yake cewa wannan dukkaninsa abin bayyanarwa ne a cikin littattafan malamai wanda suke muhaƙiƙai.
بأنه من الكرامات الجائزة.
Cewa wannan yana daga cikin karama wadda take ja'iza, wannan ja'izi ne cikin karama. Yawwa, ja'izi ne, yana daga cikin karama auliya shi wannan ɗin.
فلا ينكره أحد من أهل السنة أصلا.
Ya ce ɗaya daga cikin ma'abota sunna annabi sallallahu alaihi wasallam, in dai mai bin sunna annabi ne, to babu wanda zai yi inkarin wannan. Yawwa, ita karama wato abu ne wanda ya haɗu cewa abu ne wanda yake matabbaci ne ga su auliya'u, kamar yadda kuma ita kuma mu'jiza, ita kuma wannan kaga matabbaciya ce ga wanda da da'ira ta nubuwa, ita mu'jiza, ita kuma karama wannan sai ga annabawa. Na'am.
وما ذكره بعضهم في حق الحافظ بن حجر العسقلاني والحافظ الذهبي وغيرهما من أعلام المحدثين.
Ya ce na'am, yake cewa to amma abin da shashin malamai suka faɗa a cikin haƙƙin wato shi Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani da kuma Alhafiz shine Zahabi da wasunsu daga cikin shugabanni wanda suke muhaddisai.
وقد أنكر المحققون من المتأخرين كالشيخ أبي سالم العياشي رضي الله عنه نسبة ذلك إلى أمثالهم.
Ya ce to amma haƙiƙa muhaƙiƙai daga cikin wanda suka mutu akhirai kamar shi Abu Salim al-Ayyashi radiyallahu anhu sun yi inkarin dangana wannan ila amsalihin zuwa kwatancinsu, a ce wai kamar irin su Ibn Hajar al-Asqalani ko shi Az-Zahabi a ce sun wani magana akan rashin ja'izancin karama. A'a, to shi Zahabi ma ba ga littafinsa ba dai akan shi wannan Siyar A'lam an-Nubala, wanda ya kaga ya kawo kuma ya kawo tarajumu haka na wanda na bayan Allah da yawa da karamominsu, da kuma gashi littafin nasa wannan mujalladi kusan 50 ɗin nan ya yake da suwa sunansa ya kwanta, muna da shi a nan labirari, wanda za a ga kawo bayan Allah wanda ya bayani akan irin karamomin auliya umma. To ta ya za a dangana kuma wannan zuwa gare su?
وذكر أن الذي ثبت عن ابن حجر هو طعنه على بعض العارفين.
Yawwa, shine ya ambata yake cewa abin da yake matabbaci, abin da ya zama ya tabbata daga Ibn Hajar shine sukansa akan shashin arifai,
الأستاذ أبي الحسن بن وفاء ووالده،
kamar irin Abul Hassan ibn al-Wafa da kuma mahaifinsa.
ومثل ذلك وقع للحافظ الذهبي مع بعض المعاصرين.
To shi ma kwatancin haka ya afu ga shi Zahabi tare da shashin wanda suke mutanen zamaninsa. Wannan ba wani abu ba ne. Yawwa, saɓani cikin magabata wannan ba wani abu ne, wannan tuntuni tun daga can salafu har yau kuma ba a daina yin wani ba. Wani ya zo da wani abu wanda ya saba da matafiyar wani, wannan ya soki wannan ko kaga wannan. Yanzu in ka duba a cikin Shafa maganar da shi alƙali ya ɗan gigiri janibin Abu Hamid al-Ghazali ko, to kaga wannan sai ka ce me? Yawa, wannan wani abu ne musamman kuma tsakanin wanda ya kake ma'asirinka, yawanci ana samun wannan cikin malamai. Yawwa, saboda shi kaga mai Ashafa yana kan wata matafiya ce, akwai wata ka'ida da ajiye shi wannan littafin nasa Ashafa, akwai wata ka'idarsa da wanda ya kafa littafin a kansa, duk wani abin da ya ga ya saba da wannan abin da ya ajiye littafinsa to zai kai masa suka. Shi kuma Abu Hamid al-Ghazali katon waliyi ne, shi kuma yana kan wata teku ne wanda in ka ɗauko ita matafiyar shi mai ashafan ma tana cikin wannan tekun nasa, to yana cikin wani abu kuma da ya buɗa. Yawwa, to irin wannan ne sai ga wani zubin tsakanin, sai ga a zamani ɗaya tsakanin rijali ne ma sai ga an sami irin wannan karan.
To wannan ko ba wai kuma inkari ba ne bisa ga asalin ita karamar tsakaninsu. Ko a nan garin ma an samu irin wannan. Yawwa, daga cikin bayan Allah sai ga wannan wani abu ne kuma wala yazaluna mukhtalifina. Yawwa, wannan kuma wani abu ne na Ubangiji. Kaga ko a nan garin an samu haka. Akwai Sharif Ujdud, ana jin labarin zuwa ƙasan nan ko ina ta zamanin ko Abdullahi Abbas ko sarkin Kano bayar ya zo ƙasan nan. Kaga da ya zo sai ya zo har wannan waje nan gida, sai ya samu mahaifin shehi, Shehu Malam Sani. Akwai abubuwa da yawa da ya faru, sai ke faɗan wani babban bawan Allah a garin nan, yana daga cikin manyan wali a garin nan, sai yake cewa Malam Sani, na raba ka da wani, ba kai ba shi, kaka ƙara gurinsa. Yace Sharif ya aka yi haka, ai dan uwana ne na a a a. Sai aka dan samu. To kaga wannan bashariya ce da mutuntaka. Yawwa, duk bai su. To kaga haka aka yi kuwa, ya ce na raba ka da wani. Yawwa, to akwai to duk irin wannan ana samu, sai ga wani tsakanin ma'asirin ka an dan samu wani abu haka na sha'anin bashariya. Yawwa, za mu zo kutancinsa a cikin Sahihul Bukhari, irin abin da ya faru tsakanin musamman janibin ita sai da Aisha da irin su ina tan su wannan ne Abdullahi bin Zubair ne haka, da su irin su wannan Hassan bin Sabit da sauransu. Na'am.
وليس الطعن بلسان العلم والإنكار بفعل لو اطلع على الوجه الذي فيه عند فاعله لسلم له بإنكار الكرامات.
Yake cewa bai zamo suka ne da harshe na ilimi ba, ko kuma yin inkari lifi'ilin ga wani aiki. Na'am.
لو اطلع على الوجه فيه عند فاعله لسلم له بإنكار الكرامات.
Ya ce da a ce za a yi tsinkaye a kan wannan fuskar shi abin da aka yi misali ya suka a kansa ɗin a gurin wanda yake aikata wannan abin, to da sai a sallama masa.
وليس بإنكار الكرامات.
Ya ce ba wai inkarin karama ba ne.
كما توهمه من نسب ذلك لأمثال هؤلاء الأئمة.
Ya ce kamar wanda ya dangana wannan ga kwatancin waɗannan shugabanni yake zatansa, falyan tanabbah li zalika, to don haka ya kwaɗaici da irin waɗannan.
وأما رؤيته صلى الله عليه وسلم يقظة بعين الرأس
Kaga duk irin wannan duk ya faru. Akwai Sharif Abdulmumin, shi ma kaga sahibu zikiri, Shehu yake faɗa lokacin yana zuwa nan. To akwai wani kuma sahibin shi Shehu Malam Sani ne, wani bawan Allah, waliyin Allah. Shehu yana cewa mutum ne haka siriri, ya ce ko magana baya yi. Ya ce to haka kawai da shi Sharif Abdulmumin ya zo, kasan sha'anin bashariya, kawai sai ɗan jituwarsa haka ba ta zo ba. Ya ce har in ana zaune suna wannan shagon nan nan falo kenan, sai shi Sharif Abdulmumin sai ya ɗan kalle shi haka, sai ya ɗauke kansa haka dai yana ɗan rashin dai jituwa haka. To kasan Sharif kuma da sahibul karama ce, bai karama. Ya ce rannan sai ica kuma shi wannan bawan Allah gashi siriri yadda ka gan kaɗan nan duk kashi jikinsa, ya cakume shi. Shi ya ce yayyai ya ɗaga shi ya kasa, duk karama nan ta sai yayyai yadda ka san dutse. Yawwa, to duk irin wannan ana samun gurin bayan Allah. To in ka ga irin wannan daga gurin shugabanni, kai abin da ya kai sai ka koma waje ɗaya babu ruwanka. Yawwa, kai tabi'i ne. Yanzu kamar irin abubuwan da suka faru ga wanda ya bibi sha'anin abubuwan da ya faru tsakanin sahabbai, mutum ya kutsa nan ya kutsa na, abin da ya cancanta gare ka kamar irin abin da mai risala ya faɗa, wal kaffu amma shajara bainahum, ba ruwanka da abin da ya faru tsakaninka. Sun zauna da annabi, ina son su. Tun da dai sun zauna da annabi, sun yi hidima ga janibin manzon Allah, to ina son su. Ba ruwanka. Yawwa, ba ruwanka da wani abu da to kai za ka zama alƙali? Kai za ka zama alƙali tsakaninsu? Ai ba za ka zama alƙali tsakaninsu ba. Yawwa, iyaye ne, iyayenmu ne. Na'am.
وأما رؤيته صلى الله عليه وسلم يقظة بعين الرأس بذاته الحقيقية.
Muje.
نص على جوازها.
Ya ce to amma ganin shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ƙazata ƙuru-ƙuru, a ga shugaba bai ainihin ra'asi da ido wannan na goshi na kai.
وقد نص على جوازها جماعة من الأئمة المعتبرين.
Kuma ya zama ganin a ga zatinsa wanda yake haƙiƙa, to su ma malamai sun bayyanar daga cikin wanda suke mu'tabarai, sun bayyanar akan halaccin haka.
وحكي وقوعها لكثير من العارفين الكاملين.
Ya ce an hakwaito afkuwarta ga da yawa daga cikin arifai waɗanda suka kamilai, afkuwar haka ita wannan a samu wannan ru'ya wanda take haƙiƙa. To amma wannan kamar yadda Shehu ke gama ne, ce wannan amurin ne wanda yake azimu, kaɗan ne daga cikin auliya wanda wannan yake faruwa gano. Ka san ganin kala-kala ne. Yawwa, akwai wanda ruhinsa ne, idan ruhin ya haske, ya haske, ya haske, to sai ruhinsa saboda tsananin soyayyarsa sai ruhinsa ta dinga kamu abin, sai dinga ganin kamar hayali na wannan abin a cikin baɗininsa. Shi ne za ka da shi yana cewa irin wannan martaba yi hayyuli li hatta ka anni ra'aitu, ya ce ina min tahayyuli kai ka ce ma gani ina ganinsa. Wani da yawa wannan abin ake buɗa masa. Wani kuma a'a, idan basirarsa ne Ubangiji Allah yake buɗa masa, sai dinga shuhudan annabi yake hango abin. Wani kuma a'a, shuhudi ne, ba wai gani ne na kuru-kuru ba, a can cikin ruhin ne sai Allah ya buɗe mu kullum ruhun gabaki ɗaya. To shi ma kuma shuhudin kala-kala ne, sai kaga yana mushahadar manzon Allah, ya danganta. Wani wannan ake masa, wani kuma a cikin mafarki ne, wani kuma sai ya zama bayanan naumi wal ya ƙazati. To duk garin kala-kala ne. Wani kuma abin zai bayyana gare shi zahiri amma ba haƙiƙa ba, sai ya zama ruhin shugaba ne yake tamassuli haka gare shi, shi yasa sai ya gan shi a cikin kowace irin siffa ne ma. Sai ya zo masa a wata siffa na wani cikakken mutum mai kamala, sai ya gan shi a siffar wani ko haka siffofi haka da yawa. To saboda tashakkuli na ruhun, ƙarfin ruhin, sai dinga masa wannan, tun daga ruhin sai dinga masa ya dinga tashakkuli. To wannan ganin wannan daga cikin arafai, daga cikin auliyau, wannan iya abin da Allah yake bashi kenan. Da yawa kuma wannan abin da Allah yake bashi. To wanda yake kololuwa kololuwa shine ru'ya wadda take haƙiƙiya, ka gan shi da wannan siffarsa wadda ya zauna da sahabbansa kuma bi ainin ra'asi. To na tambayi shi akan wannan, ya ce kusan, bai dai ce an rufe ƙofar ba, ya ce kusan wannan ƙofar kaɗanci. Ya ce ba kowa ne yake samu wani daga cikin auliya ba, dan ya na samu, ya ce sai irin Shehu Tijjani, ya ce irin su Shehu Abdulkadir Jilani da irin sauransu. Ya ce su ne yawanci kaɗan da a zamani za ga sun sami irin wannan, irin su Maulanmu Shehu Islam da kuma irin Shehu radiyallahu ta'ala anhu ko da kaga ya nasanta haka da kansa ko ga Alhaji Maniru da haka ya faɗa a Madina ko. Eh, to sai irin su Shehu, amma kaɗan ne daga cikin auliya. Yawwa, to shi yasa ya ce to shi wannan a gani da ainihin ra'asu din, idan mutum ba ya samu tamakkuni ba wanda ya kai wannan martaba ta ruhi, aka yi yayi mar wannan, mutum sai ya mutu, mutum ba zai iya ɗauka ba. Sallallahu alaihi wasallama. Za shi mu tsaya nan ko?